Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Daga jam'iyya mai mulki ne yake kan gaba, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya nuna sakamakon jihohi 25 daga cikin 36 na ƙasar a yau Talata. Sakamakon zaɓen da aka gudanar a jihohin ya nuna cewa Tinubu na jam'iyyar APC ne ke kan gaba da kusan kashi 36 ko kuma ƙuri'u miliyan 7 da aka ƙirga, inda Atiku Abubakar na babbar jam'iyyar adawa ta PDP ke biye da shi da kashi 30 kuma ƙuri'un wato kuma kusan ƙuri'u miliyan 6 masu inganci. Peter Obi na ƙaramar jam'iyyar Labour Party ya samu kashi 20, kusan ƙuri'u miliyan 3.8. Ana sa ran ƙarin sakamako mai zuwa, wato mai nuna wanda ya yi nasara a yau Talata. Jami'an hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ne suka sanar da sakamakon na farko na jihohin, inda har yanzu ake tabbatar da su a cibiyar tattara sakamakon zaɓen da ke babban birnin tarayya Abuja. Zaɓen dai na faruwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke fama da ƙarancin takardun kuɗi, wanda ya haddasa fatara da hauhawar farashin kayayyaki da kuma ƙarancin makamashi. A baya dai an fuskanci magudin zaɓe da tashe-tashen hankula a zaɓukan Najeriya, amma 'yan takarar shugaban ƙasar sun yi alkawarin goyon bayan gudanar da zaɓe cikin lumana da gaskiya. Faɗan da ake gwabzawa a gabashin birnin Bakhmut na Ukraine yana ƙara tsananta, in ji wani jami'in sojan Ukraine a jiya Talata, duk da cewa wani yankin wato wani yanki kaɗan ya sauya hannu tsakanin dakarun Moscow da na Kiev. A cikin jawabinsa na daren Litinin, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce halin da ake ciki a Bakhmut na ƙara ta'azzara. Ya ce sojojin Rasha suna lalata duk wani abu da za a iya amfani da su don kare ƙasashensu. Wato Oleksandr Syrskyi, wa kwamandan sojojin ƙasa na Ukraine, ya faɗa a shafukan sada zumunta cewa duk da barnar da makiya suka yi, sun aiki da jami'ansu na Wagner da suka fi horarwa don ƙoƙarin kutsa kai ga kariyar sojojinsu tare da kewaye birnin. Yana magana ne a wato a rukunin Wagner, rukunin sojojin Rasha da ke yaƙi tare da sojojin Rasha. Amurka da ƙawayenta na yunkurin ɗaukar Iran a matsayin wata barazana ga duniya, suna masu gargaɗin cewa ƙawancen da take da shi da Rasha da kuma haɗin gwiwa a yaƙin da ake yi da Ukraine na nufin ayyukan taɓarɓarewar Tehran za su haifar da wato haɗari fiye da kowane lokaci. Mataimakin sakataren tsaron ƙasar Ɗana Straw ya shaida wa manema labarai yayin wata ganawa da manema labarai yau Talata cewa yanzu sun kai matsayin da barazanar Iran ba ta da wato bata bar yankin Gabas ta Tsakiya ba, amma ƙalubale ne na duniya. Straw ya yi nuni da ingantacciyar haɗin gwiwar soji tsakanin Tehran da Moscow da kuma musamman ga Iran na samar da jiragen yaƙi marar matuki guda ɗaya ga sojojin Rasha, yana mai kira ga gamayyar ƙasa da ƙasa da za ta mayar da martani ga mummunan haɗin gwiwa tsakanin Iran da Rasha. Jiya Litinin gwamnatocin ƙasashen Canada da Amurka sun haramta amfani da manhajar TikTok akan dukkanin na'urorin gwamnati. Fadar White House ta baiwa hukumomin tarayya wa'adin kwanaki 30 da su dakatar da amfani da shahararriyar manhajar sada zumuntar, wadda ta aiwatar da dokar da wato ta aiwatar da dokar ta manhajar majalisar ta amince da ita a watan Disamba. Amma mataimaki wato matakin na Amurka bai hada da jami'an tsaron cikin gida da na tsaron ƙasa damar amfani da ita bisa dalilai na bincike. Wannan mataki wani ɓangare ne na ci gaba da jajircewar gwamnati don tabbatar da kariya ga harkokin sadarwa da kuma kare lafiyar Amurka, in ji Chris DeRusha, babban jami'in tsaro na tarayya. Manhajar TikTok mallakin kamfanin ƙasar China ByteDance ya janyo suka daga gwamnatocin yammacin duniya da suka damu game da tsaron bayyana wato bayanan masu amfani da ita da kuma yiwuwar za a iya amfani da manhajar don yada manufofin ƙasar China. Kamfanin ya yi watsi da wato damuwar kuma ya kira matakin a matsayin wasan kwaikwayo na siyasa.
Kafin mu ci gaba da kawo muku labaran, ku taimaka don Allah ku danna alamar subscribe idan wannan shine farkon zuwan ku na wannan channel.
Daga ƙarshe, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi alkawarin ba da goyon baya a yau Talata domin samun 'yancin kai da ikon ƙasar Kazakhstan, wato a ziyararsa ta farko a tsakiyar Asiya a matsayin babban jami'in diflomasiyyar Amurka. A wani taron manema labarai bayan wata ganawa da jami'an ƙasashe biyar na tsakiyar Asiya a Astana, babban birnin ƙasar ta Kazakhstan, Blinken ya ce, "Muna sa ido sosai kan yadda ake aiwatar da takunkumi, kuma muna ci gaba da tattaunawa da ƙasashe da dama, ciki har da abokan aikinsu na C5, akan tasirin tattalin arziki." Ƙasashen yammacin duniya ne suka sanya takunkumin don matsawa Moscow lamba ta kawo ƙarshen yaƙin da take yi da Ukraine.
A gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To har yanzu dai 'yan Najeriya na ci gaba da jiran sakamakon zaɓen shugaban kasa da aka gudanar a ƙarshen makon da ya gabata, yayin da hukumar INEC ta ke ƙoƙarin kammala tattara sakamakon. Domin jin halin da ake ciki, na sake tuntuɓar abokiyar aikinmu Grace Alheri Abdu, wacce ke zauren tattara sakamakon zaɓe a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, inda ta mun ƙarin haske kamar yadda za ku ji. To har yanzu muna tare ne da Grace Alheri Abdu, a babbar edita ta sashen Hausa na Muryar Amurka da take Abuja. Tun bayan da muka yi magana da ke ɗazu, mun samu labarin ina an sake samun sakamakon zaɓe daga wasu jihohi haka. Ko za ki mana ɗan bayanin abubuwan da ake ciki yanzu?
Eh, haka yake Binta, tun lokacin da muka yi magana da ke ɗazu, kamar yadda kika faɗa, a wancan lokacin an sanar da sakamakon jihohi 14 ne a cikin kwana 2. Na farko an yi a ranar farko an sanar da sakamakon jiha ɗaya, wato jihar Ekiti, kafin a jiya aka sanar da sakamakon zaɓen jihohi 13, ya zama 14. To a yau ɗin nan da safe ya kamata a fara, bisa ga sanarwar hukumar zaɓe ƙarfe 11 bai yiwu ba har sai zuwa ƙarfe 3:30 zuwa 4 aka fara. Amma a yau ɗin nan da aka zauna an yi jihohi 15 jere, ya kawo adadin kenan zuwa yanzu an sanar da sakamakon jihohi 29 da suka hada da babban birnin tarayya Abuja. Jikan wannan sakamakon zaɓe kawo yanzu, jam'iyyar APC ta lashe zaɓe a jihohi tara, jam'iyyar PDP ta lashe zaɓe a jihohi 12, jam'iyyar Labour ta lashe zaɓe a jihohi shida, ƙari da babban birnin tarayya Abuja ya bata bakwai kenan.
Bakwai.
Sai kuma jam'iyyar NNPP ta lashe zaɓe a jiha ɗaya tilo, wato jihar Kano, inda shi ɗan takarar ya fito. To za a iya cewa a halin yanzu dai, in ana bin yawan jihohi, jam'iyyar PDP ke kan gaba da yawan jihohi, ba yawan kuri'u ba, yawan jihohi.
Yawan jihohi.
Jam'iyyar PDP take gaba da jihohi 19. Sai kuma jam'iyyar APC ke biye da jihohi tara. Sai jam'iyyar Labour ke biye da jihohi shida, ƙari da babban birnin tarayya Abuja da ya bata bakwai, sai kuma jam'iyyar NNPP mai jiha ɗaya a jam'iyyu 18 da suka tsaya takara.
To shi ne ake zaton samun sakamakon sauran jihohin?
To Binta, kamar yadda shi shugaban hukumar zaɓe ya sanar kafin tashin bayan sanar da sakamakon zaɓen jihohi 15 ɗin nan, ya dace za a tafi hutun sa'o'i 2, sai da ƙarfe 9 na yamma agogon Najeriya, wato ƙarfe 4 kenan a agogon ku a nan Washington, za a dawo a ci gaba da sanar da sakamakon zaɓe. Bisa ga cewar shi, akwai jihohin da suka riga suka zo, ana jira su ƙaraso su kama tantance a takardunsu kafin lokacin wannan zaman. Yana cewan idan ya yiwu, jihohin da suka zo ɗin nan duka za a sanar da sakamakon zaɓen su. To abin da muke tunani mu dai a 'yan jarida da muke zaune a nan shine, mai yiwuwa ne idan hukumar zaɓe ta iya samun sakamakon zaɓen sauran jihohi takwas da suka rage, yana yiwuwa za a iya ci gaba da sanar da sakamakon zaɓen na har cikin dare. Yana yiwuwa haka, domin an yi haka a shekarun baya.
To, halin da ake ciki kenan a halin yanzu dai.
To, madalla.
To, Binta, yayin da ake ci gaba da sanar da sakamakon zaɓen nan kuma sai su kuma jam'iyyun hamayya, jam'iyyar Labour, jam'iyyar PDP da jam'iyyar ADC, su kuma suka kira taron manema labarai inda suka nuna rashin gamsuwa da wannan sakamakon zaɓe. Su a mataimakan 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP da na jam'iyyar Labour, wato Ifeanyi Okowa da kuma Datti Baba Ahmed, sun kira taron manema labarai inda suka bayyana rashin gamsuwarsu da wannan sakamakon zaɓe da hukumar zaɓe ta sanar, inda suka ce an yi aron gizon kuri'u kuma zaɓen bai kasance mai sahihanci ba, banda haka kuma an ci zarafin mutane da dai sauran ƙorafe-ƙorafe da suka yi a wannan taron manema labarai da suka kira. Kafin nan ma jam'iyyar PDP da jam'iyyar Labour da kuma jam'iyyar ADC sun yi wani taro kafin wannan na haɗin gwiwa, inda suka ma yi kira ga cewan shugaban hukumar zaɓe ya sauka daga wannan matsayin nashi kuma a soke zaɓen domin gaza aiwatar da zaɓe mai sahihanci kamar yadda ya alkawarta.
Wato kamar yadda aka ce tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya faɗi ko?
Kamar yadda shi tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya faɗi. Kana kuma su idan a karanta bayanan rahotannin bayan zaɓe da ƙungiyoyin sa ido na ƙasa da ƙasa suka rubuta, kama daga na ƙungiyar tarayyar Turai da na wannan NDI da ma ƙungiyar haɗin kan Afirka, duk sun nuna gamsuwa da rashin ƙorafe-ƙorafe dai da aka gabatar, rashin kai kayan zaɓe cikin aiki, rashin ba mutane 'yancin yin zaɓe, domin akwai wurare da dama da mutane sun zo ba a ba su dama sun yi zaɓe ba sabili da waɗansu dalilai, ko dai lalacewar na'ura ko kuma a cewa an yi samu tashin hankali. Akwai mazaɓu da dama da ba su samu yin zaɓen nan ba. Banda haka kuma sun ambaci wannan na'ura da hukumar zaɓe ta alkawarta cewa za a yi amfani da ita wajen sanar da sakamakon zaɓe kai tsaye tun daga mazaɓu. To, su waɗannan ƙungiyoyi sun nuna cewa rashin yin amfani da wannan na'ura wajen sanar da sakamakon zaɓe alama ce, yana ɗaya daga cikin dalilan da zai sa wannan zaɓe mutane su shakan
Ba a yi shi kan gaskiya ba kenan, tunda ba a bi ta hanyar na'urar da aka ce za a bi ba.
To, abin da yadda mutane suke magana kenan ko ina a Najeriya a halin yanzu. Mutane suna ganin cewa wannan zaɓe akwai rashin gaskiya a ciki, musamman sabili da ita hukumar zaɓe ta yi ta alkawalin cewa za ta yi amfani da wannan na'ura, kuma ta kwatanta yin amfani da wannan na'ura a yin zaɓukan jihohi guda biyu a lokutan baya. To, suna faɗan cewa har zuwa yanzu ita bata fito ƙarara ta bayyana dalilanta na gaza yin da ko kuma na rashin yin amfani da waɗannan na'ura ba har zuwa yanzu.
amfani da su ba,
To, abin da ya sa mutane da dama suke ganin kamar da lauje cikin daɗi kenan.
Sannun ku da aiki, an gaishe ki Alheri Grace.
Na gode.
Yauwa. Abokiyar aikinmu kenan Grace Alheri Abdu da ke zauren tattara saƙon zaɓen shugaban ƙasa a Abuja. To, har yanzu dai muna kan batun zaɓen na Najeriya ne, inda wasu mahalartar ɗakin tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na Najeriya suka fara mai da martani kan kalaman da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya yi na neman a soke zaɓen. Daga Abuja ga wakilin Muryar Amurka Nasiru Adamu El-Hikaya da ƙarin bayani.
Obasanjo dai a wasiƙa zuwa ga shugaba Buhari ya buƙaci shi da ya ɗau matakin shawo kan ƙalubalen da za a iya samu in an ci gaba da sanar da sakamakon.